Sai an zauna. Sannu galadi mai ɗan Sannu galadi mai ɗan gari. Wai ko galadi ba yanan sarki.
A daina lakin.
Sai dai an zauna. Sai dai an zauna.
To,
Ko su magana.
Yawa, to ga dan nan. A daina lakin, ga dan nan. Ga dan nan. A ga dan nan. Kare a targaɗe Ubangiji Allah ya kiyaye. To ga kwaswan kai muke jira ba. Ai huɗu, to kaga har ya ware ma. Ka gani? Ta, to Allah kai lalle. Ta, to ga dan nan. Ga dan nan, kai kai da kai kai da ai. Wancan agona za ku ci uban ka kenan yau.
Wani ya wuce wani, wani ya wuce wani.
Ha? Ya ne ko kuma tsoro ne ne? Yusufa! Yusuf Yohana! Shago! Daga dogo, dogo ɗan ƙaramin yaro. Mai tafiya kullum yana roƙon Allah. Ba shi guri, la ilaha illallah, ga dan wannan, ni waje ka shigo ciki ne ci ga sa ido, kana targade Allah ya kiyaye, faɗuwa cikin minti dai Allah ya kawo ta. Kowa sai dambe, wallahi ya sai faɗuwa, sai dai faɗuwa ba zo ba. Kai, ya ne ba ta gwani, ya ne ba ta gwani, ga shagon jirgi, ga shagon shaku, ga shagon jirgi, ga shagon shaku.
Tolo, Juma'a,
Eh, Janaru, da Allah yi magana yanzu.
yau Juma'a,
Ba yau Asabar ce, ba wannan kai, Janairu, ba wannan yake so ka faɗa ba.
Ni,
Na wuce yanzu ka ce kana gefe.
Ina gefe, Ina nan, Wani ya bugi bakin wani, Kana cizo,
Me za a yi? Me za a yi? To haka yake so ka faɗa. Ga dan wannan Oga Mustapha mai rago.
Inda ka cije mu
Da maso dogo. Kai Mustapha, ai ma barka da higowa, ya aiki ya kasuwa. Ga dan wannan, ga dan wannan.
Yan ƙarfi ga kiɗi, ku rage mana su kwafan, a rage mana kuɗi. Manaja, Damben Kano ya yi rubun jini. Wai damben Kano ya yi rubun jini, in ji na Ali da Musa. Haka. Dogo, na Umar ɗan mutan Kaduna birnin gwamna, da aka ya nuna tsara mai ƙanana. Wai sai ma Musa su kalmari ga nono. A'a. Haka. Umar Dogo. A'a.
A Allah ya saka da alheri, wata rana ya zama kai ne sarki. Ka san da wani biyo fa ₦100. Malam ya ce a ba ka 500.
Hagu da hagu, wani ya narka ma wani naushi.
Kaga, kaga, kaga. Kuɗin da ya kuka.
Kaga ya haɗe hanyar bacci ne ma mutane.
Kuɗin da wani ya kuka kai. A wani ba ta. To yayi. Za ka bashi a inda babu. Sun za ka bashi. Yawa, saboda haka, Sadiq ka shirya, Sadiq. Bala, shirya. Yawa, Sadiq ka shirya. Yawa, na Aisha Sadiq. Ko? Shi ne magana.
Hagu da hagu.
Saboda haka, yawa, ba haka sai ba. Muna gama damben Bahagon Sangon da na Magani. A to alƙawarin da aka yi jama'a, damben ₦100,000 da muke yi don mara fansa, to za mu zauna ko idan da kai. Wallahi, haka ake. Kuma za ka bar mu, kuma uban da kai. Na goron maje, na goron maje, daga ɓangaren Jamus, iya mutane ayya mutane, saye da yau da sare da ƙananan kaya, Jamus suna ko gwamnati ko a samu bayan kanta. To za yi sa, ko ba ruwanka, ko da kudu ne. Na shiga wani shiga ba ta yaɗuwa a suna, na gaba maganin na garin waɗansu, kuɗi da kuɗi sai gwangwan, kuɗi da kuɗi sai dai aluminium. To wallahi isa tsakanin da kai sai dai godiya da sa albarka. Allah da wani hankalin mai kusa hafi na da wutar Allah kawo mu kowanne.
An dama, ba a dama ba, ba a dama ba.
An gama, an gama, Alhaji ya yi kai.
To a saurara, ga dambe nan, ga dambe nan tsakanin shi Shagon Babulu, shi ne mai gajeren wando ruwan siminti daga ɓangaren kudu. Sai Shago daga ɓangaren kudu ma mai bakin wando da wuri ta kaɗai karaya, Allah ya kare.
Bahagon Sangon.
Bahagon Sangon daga ɓangaren Gurmaɗa, rauni ta kare karaya, Allah ya kare. Sangon wani mai ga dandan dai na ba da ni Bahagon Sangon. Dandan dai.
Saboda haka ga dambe nan Bahagon Sangon daga ɓangaren Gurmaɗa, sai ni na Babu mai dambe daga ɓangaren kudu. Na Yusuf baban Yusuf lafiya uban gidan mai waƙa. Baba Taku, baba na Alai Siraju Sura uban Madina baban Yusuf. Na Yusuf baban Yusuf uban gidan Yusuf mai waƙa lafiya dan Alhaji Yusuf Allah ya
Ya ce kan da ma ba zai yi.
Ko ga damben nan dai ana ta kuma da ne kare a targaɗe rauni, Allah kiyaye. Faɗuwa Allah ya kawo ta ko irin ta yan gobe ce.
A buga a biya su. Yusuf, wannan ₦1000 kuɗin waƙa ne. Ka san sa yi ma gogo idan ba za ka iya karɓowa ba ka barwa mai su. Tana magana da yaron da ya ba mai dambe
Na bakar gama kama maye na kamsila kama maye.
Allah kama maye ₦1000 wannan waƙa ta ali.
Wai bi Obba.
Muke kafin bikin ranka daɗe, albarkacin har da ɗan kanawan dabo mai kwanta zuwa mai ƙara itacen yaro kyautar manya mai kula da yaro.
Bahagon Sangon na Mabilu.
To ba shi ne, ba shi ne na Mabilu daga ɓangaren kudu, Bahagon Sangon daga ɓangaren Gurmada. Ya targaɗe, Ubangiji Allah ya kiyaye ta cikin hassa aiki. Kayya, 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 Allah ya
Hannu ba ya da daɗi, aka muna shiga.
Aka ce za a buga da miliyan 3 a cikin wannan gida, kuma wannan shi ne dambe na 14, kisa bakwai ko? Dambe na 14, kisa bakwai, draw shida.
Draw shida.
Wannan shi ne na 14, damben naira 100,000 da za a buga cikin wannan gida mai albarka. Kuma 'yan kallo kuna nan kuna bibiye da mu, kowa ya san da aka yi kamar yadda a Jamus suka da kisa huɗu, kuma da suna da kisa uku.
Kudu na da ɗaya.
Kudu na da kisa ɗaya. Kisa takwas kenan.
Kisa takwas kenan aka yi.
Draw biyar.
Draw biyar kenan, eh, draw biyar.
Kuma wannan shi ne dambe na 14 a dambe da ake buga na miliyan 3, kuma damben 100,000 dambe 30 kenan.
Dubu miliyan 3.
Damben naira miliyan 3 yau za a buga tsakanin shi Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, sai shi Autan Aisha mai dambe daga ɓangaren Gurmada. Za su ga wannan dambe, dambe na 14 a cikin wannan gida. Targaɗe karaya Allah ya tsare, amma faɗuwa ko ta yan bori Allah ya kawo ta. Bayan haka, jama'a mu baki ɗaya, 'yan arewa mazauna Lagos baki ɗaya, duk inda kake, kai ƙoƙari gobe ka je kai katin zaɓe wanda shi ne na ƙarshe. Kuma katin zaɓen da yana da muhimmanci ga mu 'yan arewa, saboda musamman ma mu mazauna Lagos, katin zaɓe yana da amfani ka yi shi. Gobe ne za a rufe, kuma duk wanda bai yi ba, in dai a nan kake, gobe ka zo sabon gareji, akwai motocin da za a faka a ɗauke ka zuwa ka je ka yi kyauta ka dawo kyauta, har da ma ɗan kuɗin abinci da za a samu. To don haka duk wanda bai da katin zaɓe ya zo sabon gareji, insha Allah za a ɗauke shi da mota a kai shi da za a yi mai, kuma gobe ne na ƙarshe. Don haka shugabannin ɗan arewa community suka ba mu dama mu gaya ma kowane ɗan arewa, saboda katin zaɓen da yana da muhimmanci a yanzu ga 'yan arewa mazauna Lagos. Kuma daga gobe shi ne za a rufe. Don haka wanda bai yi bai ya zo da gudu, gobe ƙarfe 7 za a fita a je a yi insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. To za a ci gaba da damben da ake bugawa a cikin wannan gida mai albarka. Don haka Allah ya ba mu rabo sa'a. Rafari da ake bugawa a cikin wannan gida, dambe na naira miliyan 3 da ake bugawa a cikin wannan gida, dambe 30. Wannan shi ne dambe na 14. Wannan shi ne dambe na 14. Muna da kisa takwas, muna da draw
biyar.
Wannan shi ne dambe na 14. Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus shi ne mai dambe na
Kai!
Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus shi ne mai dambe na. Autan na Aisha ne dambe daga ɓangaren Gurmada, shi ne mai bulun beza.
Wanda sata wani.
Wallahi. Ɗan dambe, kowane ɗan dambe su kaware kai, kowane ɗan dambe su kaware. Wai.
Area.
Ya kaya raba yaran sosai da shi. Wallahi.
Lissafi.
Ciniki ya kaya, raba yaran sosai da shi cikin dangane fa. Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda, dangane na naira 100,000 a yi shi kare. Wallahi. Wani uban da kai ana dambe ko da mutum kallo, wallahi ba mai gudu cikin su. Kowa ya tsaya, ba mai gudu a cikin su. Wallahi Sadiq daga ɓangaren Jamus shi ne mai dambe za, Autan na Aisha ne dambe, shi ne mai bulun beza. Dambe na naira 100,000. Wallahi na wajen kallo ba, ciniki ya kaya. Wani ya rantse sai mai shi. Sadiq ya kai farmaki. Autan na Aisha ya ɗauke, kuma uba ya maida shi ma ya ɗauke. Ruwan dambe haka take. Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda shi ne mai dambe za.
Autan na Aisha mai dambe shi ne mai bulun da ya haka take. Wai sai wa ne. Wallahi ga dambe na ana fafatawa. Wai dambe. Autan na Aisha mai dambe sabi ya kai farmaki, auta ya ɗauke. Wallahi ga dambe na ana fafatawa na waje da kai kallo ba. Wai dambe. Wallahi. Wai dambe. Autan na Aisha mai dambe. Ga dambe na ana fafatawa tsakanin shi autan na Aisha mai dambe daga ɓangaren Gurmada, sai shi Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, shi ne mai dambe za. Ga dambe na ana fafatawa har yanzu da bai gwani ba. Wai dambe. Wallahi yau da kai kallo ba. Ciniki ya kaya, rabo ya rantse sai mai shi. Wallahi autan na Aisha, Gurmada na kallon ka. Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda, jama'a na kallon ka. Wai dambe, wai dambe, haka take sai ka rama. Wai sai wa yalo in ki saka hannu wana wai hannu ban ga dambe yayi gwani ba. Wai dambe, ga dambe nan da yana fafata. Wallahi haka take, Sadiq ya kai farmaki. Wallahi autan na Aisha ya rama, Sadiq ya kai farmaki. Wai uba, ana dambe ba gudu ba ja da baya, haka take. Wai dambe, wai uban nan kai. Wallahi ana sakin bama bamai, wallahi kowa na ɗaukewa. Ana sakin bama bamai, wallahi kowa na ɗaukewa, haka take. Wai uba, cikin dambe ne a saki, a saki, ba gidansa ba ne ba ne. Wallahi ba ni Garba ce, ba gidansa ba ne ba ne. Dambe hannu ke aiki. Wannan kai dambe na naira 100,000 a cikin damben miliyan 3 da ne muku alƙawari zan muku bonanza ta miliyan 3. Wannan shi ne dambe na 14. An hura, an hura. Rafali ya hura. Ciniki ya kaya a bayan da shi. Rafali ya hura. Ciniki ya kaya, gaba ya rantse sai mai shi. Dambe na naira 100,000 a cikin dambe. Wallahi haka take, ana dambe a saki, ba a kokuwa nan, ba gidan kokuwa ba ne, gidan dambe ne, hannu ya aiki. Kokuwa sai Nijar can a gidan Zagalo. Wallahi nan ko Najeriya ce, hannu ya aiki, hannunka ya ƙwace maka kanka.
Wallahi ni ma alolan nake, shi yasa na ɓoye ruwan ba.
Dambe na naira 100,000 a cikin dambe miliyan 3 da mai girma national chairman Aminu Kaura Goje da ke garin Alaba Rago Lagos, Ojo Ifa Local Government, ya ce ya sa muku bonanza ta naira miliyan 3, dambe 30, kowane dambe na naira 100,000. Wannan shi ne dambe na 14 tsakanin shi Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda da ɓangaren Jamus. Wa uban nan kai, wallahi Allah dan kuɗin mura haka take. Nan kamai, nan kamai, ya ɗauke, ya ɗauke kai. Wai dambe a saki, wai dambe, wai uban nan kai, haka take. Wa uba, ana dambe, haka take. Ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya ɗauke. Wallahi